Wai na ce ba? 'Yan maza. Wani Allah, shika-shikan balaga guda nawa?
Guda ubanki ne. Na ce guda ubanki ne.
Gwamnati lokacin da Ganduje ya fito ya cire shi, ya ce waye majalisa ta yi kaza kaza kaza, haka ya ɗauki tawakkali ya tafi.
Hassan Makeup ya kira ruwa da wata 'yar hau. Sani Danja ya bayyana gaskiyar kan rikicin sarautar Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup dai ya kira ruwa da wata 'yar hau a TikTok. Kowa ya san Hassan Makeup dai baya bari ta kwana, wato abin da ake nufin da mutum baya barin ta kwana shine ana masa zai yi, wato ana taɓa shi shi ma zai taɓa mutum. To sai dai a wannan karon an ga wata 'yar hau kasurguma ta yi wa Hassan Makeup jahilcin da bai taɓa tsammani ba, inda ta masa wani abun da shi kanshi ya kasa magana a fayafayen bidiyoyin da ya yi. Hassan Makeup mai tsinin tsinin dai yau a shi ma an tsine masa albarka, domin ko wannan yarinya ta fi shi bariki. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon yadda rikicin ya soma, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Wai na ce ba? 'Yan maza. Wani Allah, shika-shikan balaga guda nawa?
Guda ubanki ne. Na ce guda ubanki ne. Haka kike, aka ne zan arme ki, aka ne zan saki a cikin gidana ma a hidiya na gari. Haka. Banza sakara kawai.
Wai na ce ba? 'Yan maza. Wani Allah, shika-shikan balaga guda nawa?
Guda ubanki ne. Na ce guda ubanki ne. Haka kike, aka ne zan arme ki, aka ne zan saki a cikin gidana ma a hidiya na gari. Haka. Banza sakara kawai.
Guda ubana. Maimaita in ji me kace? Guda ubana. To ba dai nawa uban ba, sai dai naka. Ai siriki bai fi siriki ba, kuma uwa bai fi uba ba. Wallahi Hassan, ba zagi ba, idan zaka kama ni ka da ka, wallahi sai na aure ka. Ni so nake na aure ka na tabbatar da abin da ake faɗa gaskiya ne, dan daudu ne kai ko kuwa zan ji ka eh zanzan. Shine kawai babban burina, zan ji ka zanzan. Ni na fi so na aure namiji in ji shi zanzan, shine magana. Kuma na san insha Allah zan same ka haka. Shine babban burina, kuma sai na aure ka Hassan, ko me za ka yi? Wallahi ko za ka tsige min abin da yake hana ni girma, sai na aure ka. Idan ka ga dama ka zauna, in ka ga dama ka haɗa kayanka ka san naka waje, amma wallahi sai na aure ka. Suna ana cewa dan dauri, dan dauri, dan dauri yayi yawa. To ni so nake in tabbatar daren farko sai na ajiye waya na yi bidiyo in tabbatarwa da duniya duk abin da ya faru, sai na yi bidiyo in tabbatarwa da duniya. Yauwa, gara ka sani babu ruwa da kunya kowa, ban ajiye kowa ba. Yauwa, ni zaka kalla ka zage ni? Ni zaka kalla ka zage ni? Wanda ya fasa ma durin kai. Na yi zage-zage, in yi doke-doke, wallahi na yi zage-zage a jikina duk abin da ne. Kuma sannan ka shedi na biyu, na ga Maryam tana kafa hoto tana ka yaudare ta. To ka sanan matan ka yaudare ta, ba za ka haɗa da kowace ba. Kayan daɗi ne a kai kaɗai, wallahi ni a kaɗai da kai. Ba za ka ban daɗi ka je ka ba wata ba, ni a kaɗai da kai. Yawwa, ka je ta nemi nata ita ma, dan ba za a zo ana haɗa min kayan daɗi da wani abun ba, zai yiwu ba, kwata-kwata ba zai yiwu ba ne ba. Amma ka bani mamaki kuma wallahi na ƙara ganin ka kafa bidiyon Maryam ko hotonta kana gaya mata wai kana son ta, wallahi ta muce ni da kai. Zan baka ayakka a hannu. Ina faɗa maka wannan kalmar, so nake in ji ka zanzan e bursin komai ya ji. Dan ni kawai gani ne na yaba, kuma na san cewa zai kai min, amma ba wani abu ba ne ban gaya maka. Yawwa, zan biya in aura kuma in tabbatar da abin da nake zargi. Yawwa, da haka ku ajiye kalmar ku ta ɗan daudu sai nan da kwana 2. Haba.
Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Sani Musa Danja ya bayyana gaskiya abun da ya faru kan rikicin sarautar Kano. A halin yanzu dai rikicin sarautar Kano shine abun da ya fi ɗaukar hankali a labarun satin nan, domin tun lokacin da aka ce an tsige Aminu Ado abubuwa suka rincaɓe. A Kano ba a gane gaba ba a gane baya, amma dai a halin yanzu abubuwa sun fara lafawa. Sannan kuma Sani Musa Danja ya fito ya bayyana bayani, inda ya yi bayani dalla-dalla abubuwan da suka faru tun daga zamanin Ganduje har izuwa yanzu. Sani Danja je cikin alhini ya nuna ɓacin ransa Game da abubuwan da ke faruwa a jihar Kano da ma abubuwan da suka faru baya. Abubuwan dai sai kun gane wa idonku a faifan bidiyon da za mu kawo muku a yanzu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma ina na farko roƙon Allah Ubangiji ya ba wa Kano zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya ba mu fahimta. Ko da yake magana da nake son yi, ina son yi magana ce ta gaskiya ba tare da duba wani abu ba. Akan wannan magana na rikice-rikice da ake na abin da ya shafi sarauta. To, shi duk abin da mutum zai gina, ka gina shi kan gaskiya, kuma ka gina shi domin me? Domin ci gaban jama'a. In dai ka gina abu bisa gaskiya da kuma ci gaban jama'a, to in Allah ya kwa ba za ka taɓa yin da na sani a kai ba, ba kuma za ka taɓa zuwa ka ce wannan abu me yasa ne ba. In dai ka gina shi ne da kyakkyawan niyya, ko da ka ga ɓacin rai, to wallahi kai murna, kai farin ciki. Kowa ya sani, kowa ya sani waɗannan masarautu an gina su ne a bisa ga waccan gwamnati ta gina ne bisa ga wani abu da ya shafi wani son rai da abu da ya shafi siyasa. Kowa ya sani. To, na farko, shi ɗan adam ko da yaushe yana da rauni wajen abu in dai har ya shafe shi kuma shi zai yi wa daɗi. Ba kowa ba ne yake tsaya ya duba wasu ɓangare, amma akwai mutanen da wallahi ko me zaka ba su, in dai suka gane cewa buƙatar tasu ce kawai ko kuma su ne za su ji daɗi, amma ɗimbin jama'a za su wahala, to za ka ga cewa ko menene wallahi za su guje shi. Kuma alhamdulillahi, ni da nake wannan magana, ina ɗaya daga cikin wanda zan ce irin wannan abu ya faru da ni, kuma alhamdulillahi na ɗauke kai, na samu dama wanda dama babba ce ta harkar siyasa, amma saboda ina ganin ba nan ra'ayina yake ba, na ce a'a. Sannan kuma na biyu, ni ba na duba ɓangare na wai ko ina nake ko ba, because in za ka yi adalci, duk abin da za ka yi kawai ka duba mai gaskiyar magana. Na farko, ba na jin daɗi a ce yau masarauta irin tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa ana faɗa, ko kuma wani ya yi musu hanya, wata hanya da za su zamanta cewa wato akwai gaba tsakaninsu. Wannan shi za mu duba. Wataƙila abubuwan da mutane suke duba suke gani, ni ba na duba wannan ɓangaren. Ni ina duba gaskiya, riƙon amana, zamantakewa, yan uwantaka da dai sauransu. Wa'annan masarauta, ko kuma ce da wanda aka sauke, Aminu da aka sauke, da kuma shi Sarki Sunusi da aka ɗora, duk kusan yan uwan juna ne. So in ka fito ko kana zagin nan ko kana zagin nan, ina ganin kamar wani abu ne da ba shi da wani abin nan. Kuma in ka so ka ce kai za ka yaƙi wannan saboda wannan, ni ina ganin kamar duk wani rashin abin nan ne. So magana ta gaskiya a nan shine, menene abin da ya zo aka yi wannan? Wane shine yake kai, aka zo aka yi amfani da siyasa aka cire shi, aka wulaƙanta shi, aka yi kaza, aka yi kaza. Sannan kuma ya yi haƙuri, ya ɗauki tawakkali. Jama'a, kada ku manta, wannan ba shi ba ne na farko da ya kasance wato ana amfani da wata dama ta gwamnati ana yi wa mutane wulaƙanci. Kuma kowa ya san Sarki Sunusi yana ɗaya daga cikin mutum da ko menene, in dai gaskiya ce, wallahi ko me za a yi masa sai ya faɗe ta. Ko me zai same shi baya tsoro, baya abin nan, ko menene sai ya fito ya faɗe ta. Saboda me? Saboda shi mutum ne wanda ya sa al'ummarsa a gaba. Ina ɗaya daga cikin mutanen da kuna ɗaya daga cikin wanda kuke shaida cewa lokacin da aka yi ƙara kuɗin mai, lokacin Jonathan da aka ƙara kuɗin mai, gaba ɗaya Najeriya ne ta fito ta yi stand still. Aka ce ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Haka mutane suka ƙi yin aiki. Saboda me? Saboda an ce subsidy ba gaskiya ba ne, wane ne, wane ne. Amma dole, because wannan ya san cewa hakan daidai ne, haka Sarki Sunusi ya fito yana zagaya lokacin yana CBN governor, yana zagaye yana faɗan cewa wannan abu daidai ne. Yana zagaye different gidan rediyo na Najeriya, Yana faɗa cewa a'a, subsidy nan da za a cire wani abu ne mai kyau, kaza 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 kaza. Mutane aka dinga fitowa ana ta faɗan maganganu mara daɗi. Amma daga baya a wancan lokacin da ita gwamnatin da ake ta abin nan ta zo ɗin, mai ta yi? Cire subsidy ta yi. Wannan gwamnatin ma da ta zo again ta APC still, banda ta Buhari ta APC, ta Tinubun ta APC, ita ma subsidy da ta cire, wanda duk kusan dai magana ɗaya ne. Haka zalika bawan Allah na lokacin da CBN take, lokacin a CBN ake ta magana cewa akwai wasu kuɗi da an ɗauke su an kai su wani ɓangare, kuma an fito ana ta magana, ba wanda ya fito ya magana, ya fito ya faɗa, ya tun yana gaya daga shi sai shugaban ƙasa, har ya ga cewa ba za a ɗauki komai aka ya fito ya yi wannan magana, wanda a wannan dalilin ne ya sa ya rasa kujerarsa. Saboda haka shi ba mai gaskiya kawai mai gaskiya ne, kuma duk abin da ya tofa in fa ba gaskiya ba ne shi ba zai yi ba, kuma ba kai saka tausasa shi ba. Haka zalika lokacin da shi wannan gwamnatin, lokacin da Ganduje ya fito ya cire shi, ya ce waye majalisa ta yi kaza kaza kaza, haka ya ɗauki tawakkali ya tafi. Duk wani wulakanci da menene da menene da aka mai ya shanye, ya ce shi ko kotu ba zai je ba, ya ce ba komai. Aka zo aka tafi, aka yi tafiya aka.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hassan Makeup ya kira ruwa da wata 'yar hau a halin yanzu, inda ta ci masa mutunci. Kana kuma Sani Musa Danja ya bayyana gaskiya kan rikicin sarautar Kano. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.